Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasi na biyu cikin juzi'i na biyu na Nahwul Wadih. Al-mabni wal mu'rab. Ma'ana abubuwan da suke gini da kuma wanda suke caccanzawa. To darasin yana da 'yar matsala kaɗan, za mu ɗauki al-mabni a darasi na gaba kuma sai mu yi al-mu'rab. Ko kuma mu kasa uku ya zama mun yi al-mabni, mun yi al-mu'rab, sai mu zo mu yi ƙa'ida da ɗan sauran tamrinat a darasi na uku. Yanzu yau za mu ɗauki mabni kaɗai mai darasin shi, ma'ana abin da yake yin gini cikin haruffa da cikin ayyuka da kuma cikin sunaye. Lamba ta ɗaya sai ya fara da aina manziluka, al'amthila, aina manziluka, ina gidanka, ma'ana ina ne gidanka yake. Aina tadhhab, ina ne zaka tafi. Aina tadhhabu, ina ne zaka tafi. Ila aina tasir, izuwa ina ne zaka kasance, ma'ana zaka tafi. Lamba ɗaya, biyu, uku, in ka duba zaka ga aina, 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 duk inda take bata canza ba, a matsayinta na aina take. To shi ake nihi da bina'i, gini a guri ɗaya kenan, kalma ta kasance hali ɗaya in ta zo a farkon jumla ko ta zo a tsakiyar jumla ko ta zo a ƙarshen jumla, ta ɗauki hali guda kamar yadda aina ta ɗauka kuma ta sake ɗauka kuma ta sake ɗauka, duk da cewa jumlolin sun ɗan caccanza. Sai lamba ta huɗu zuwa ta shidda. Na farko, zabaha jazzaru, zabaha aljazzaru shatan. Aljazzar mahauci ya yanka shatan akuya. Kaga fi'il ne madi zabaha. Sai aljazzaru kuma jumla ce waccan fi'iliya, nan kuma ga jumla ismiya, aljazzaru zabaha shatan. Ma'anar duka ɗaya ce amma salon saƙa jumlar ya bambanta. Can zabaha ne da farko, nan kuma zabaha a tsakiya, dan ya koya ma bina'i yanda ake gane fi'ili mai gini. Aljazzaru zabaha shatun, shatan afwan. A mahauci ya yanka akuya. Hal zabaha aljazzaru shatan? Nan kuma kamar salo ne na tambaya da istifhami. Shin zabaha ya yanka shi aljazzaru mahauci, shin ya yanka shatan akuya? Kaga da alamar tambaya. To in ka duba duka zabaha zabaha fi'il ne almadi guri uku, zaka ga duka bai sauya ba, da farko da biyar da shida duka zabaha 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 aljazzaru, aljazzaru zabaha, hal zabaha, zaka ga duka hali ɗaya ne. Wannan shi ake cewa bina'i wanda baya canzawa duk inda ya shiga. Bina'in mu na farko akan ism ne wanda ake ce mishi ismul istifham, shine aina, yana daga cikin asma'ul istifham. Sannan zabaha yana daga cikin af'alul madi kenan. A cikin ismul istifham ya ɗauko mana aina, a cikin fi'ilai madi ya ɗauko mana zabaha. Dan ka san fi'ili madi kenan kawai baya canzawa, duk inda ya je shi kawai gini yake yi. Sai na ukun ƙarshe cikin abubuwan da ba sa canzawa harafi shine min, min, min guda biyu ko uku ne da ya kawo. Na farko, min ayyi makanin ji'ita, min ayyi makanin ji'ita, daga wani guri ka zo, kaga min a farko. Na biyu, ji'tu min manzili, kamar tambaya ne da amsa, na zo ne daga gidana. Sai akhadtu min abi nuqudan, ya sa nukuta amma nuqudan ne, na amsa daga gurin babana kuɗaɗe, ma'ana kuɗi. To kaga min guri uku, bakwai, takwas, tara, duka ta zamna a halinta ɗaya na farko, min, min, min. Can kuma aina, aina, aina ba su canza ba duk da jumla ta sauya. Nan kuma zabaha, zabaha, zabaha ba su canza ba. Duk da yanzu ba za mu yi bahas ba, to zan yi ɗan yi ƙarin bayani akan abin da yake nihi. Abin da yake so a cikin darasin nan ka gane, dukkan haruffa mabaniyai ne, sannan dukkan fi'ilai madi da amri mabaniyai ne, mudari shi yake caccanjawa a taƙaice kenan. Kuma asma'ul istifham, suna na istifhami wannan, shin kayi kaza da abin da ya kama da wannan, su ma dukan su mabaniye ne duk inda suka kasance. Wannan shine darasin. A darasi na gaba za mu ɗau mu'rab, sannan sai mu yi amsila. A darasi na uku kuma duka a matsayin darasi ɗaya sai mu yi a ƙa'ida sannan da ɗan tamrin. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.